Ni ma 'ya ce, littafi na 13. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa sabansa da wanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ni ma 'ya ce na 13. A littafin da ya gabata na 12 mun dakata ne daidai inda cikin sa'a su Bebi suka fara jarabawar, wanda sai da suka kwashe sati 2 suka kammala aka fara hutu. Lokacin zaman gida ya ƙara fita a ranta saboda yawan baƙi da suke samu, jikokin goggo da ɗiyanta, kowanne sai kushe ta yake, babu mai yabonta. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wurin muka dakata, yanzu sai mu wuce ba tare da ɓata lokaci ba. Tafiyar sa Ammi Saudiya da kwana 4 ta zame cikin toilet, wanda hakan ya yi sanadiyar zubewar cikin da ke jikinta. Hankalin umman ya tashi sosai, nan take aka kwashe ta sai hospital domin bai fita duka ba. Aka yi mata wankin mara domin samun sassauci. Umma da kanta ta saka Fa'iza ta kira Baba Mairo a waya ta mata bayani saboda a kira Alhaji a sanar da shi. Da labari ya riske shi, ran shi ya ɓaci domin ya kalafa ran shi akan cikin nan nata, sai dai hakan Allah ya ƙaddara. Sabon yanayin jikinta ya samu. Bata samu yin aikin haji ba, ya kamata har aka kammala suka dawo gida. Bayan watanni 3 da faruwar haka, Anti Sadiya ta fara shirye-shiryen zuwa Canada domin can Kaftin Sadiq ya samu muhalli mai kyau a can. Ranar Sunday jirgin su ya sauka a Canada, hannunta ɗauke da Faruk sun sha kwalliyarsu. A hankali take saukowa daga saman jirgin, nan take Kaftin Sadiq ya hango ta, murmushi ya sakar mata. Ko da suka karasa inda yake, haɗe su yayi ya rungume su baki ɗaya na wani lokaci, sannan ya fara murmushi. Ita kuma ta yanke da babban trolley nasu da handbag ɗinta har suka isa wurin shiga taxi yana riƙe da yaronsa. Bakin wasu madaidaitan gidaje ya aje su wanda ba shi da maraba da irin quarters na ma'aikata. Suka nufi ɗaya daga cikin gidan wanda room and parlour ne, sai kitchen da toilet. Wanka ta fara shiga, ko da ta fito ma abinci da ya yi oda ya iso suka ci, ya shirya musu kayansu cikin wardrobe. Da dare bayan sun gama hiransu ne na gida suka buɗe sabon babin soyayya, wato dai kun gane dai irin wancan abun na dare dai wanda ake yi. Da safe idan ya shiga school ta gyara gidan, ta shirya Faruk, ta girka musu abin da ya sawwaka, haka rayuwarsu ke tafiya cikin kwanciyar hankali da natsuwa. Cikin ikon Allah Amma ta sake samun wani cikin bayan watanni 3 da barin wancan cikin. Ko da suka tafi hospital likita ya bata bed rest na watanni 3 har cikin ya fara kwari tukun. Saboda mahaifarta na daɗa matsala ne sakamakon ƙwayoyin hana ɗaukar ciki da ta yi ta amfani da su har ya wuce ka'ida lokacin da take a barikanci. Mantawa suka yi da wasu sharuɗan na hospital suka ci gaba da mu'amalansu na auratayya, wanda a sanadiyar hakan aka sake rasa cikin a karo na biyu. Ta sha wahala matuƙa tare da jinya mai tsayi, wanda hakan ya sa likita ya bata hutun watanni 6 ba tare da aikin komai ba, ciki har da kwanciyar aure da mijinta. Ba za a taɓa hakan ba. Shawara Baba Mairo ta yanke na Ammi ta koma wurin ummanta ta kwana 2 domin ta fuskanci idan har tana gidan mijinta ba za su iya ko da kewaye ɗaya ba ba tare da bara a bi dokar likita ba. Haka kuwa aka yi, ba don ya so ba ta shirya tare da Hadiza ƙarama saboda hutu suke suka nufi Kumbotso. Baby sun koma school yanzu JSS2 JJ2 suka shiga, har yanzu ba ta kula 'yan matan ajin nasu, duk da yaran na masu hannu da shuni sun fi yawa kuma suna da sha'awar kula abota da ita, amma bata amince ba. Kowane lokaci suna tare da Sharif, shine abokinta, shine ƙawarta. Yau ko da suka waye gari Gugu ta tashi da shirye-shiryen baƙi 'yan Gusau. Mustapha Fonda na school ɗinsu kenan, wato school ɗinsu Baby. Sai zai zo hutu da shi da matarsa Rafatu da wata Mama Kulu suka gyara gefensu da ke a hannun hagu, shi ma tsarin shi irin na sa Anti Ladi ne. Halima da Baby a kicin suna ta shirye-shiryen abinci na tarban baki. Da yake jirgin su suka biyo tun da safe na Abuja zuwa Sokoto, ba su ɗauki lokaci ba suka iso, wanda Mamman direba ya ɗauko su daga airport. Tare yake da matar shi Anti Bilki da ƙaramin ɗanta Abubakar wanda suke kira da Boy. Har falon goggo mutane suka rako su. Sanin halin shi irin na mahaifin shi, mutum ne mai alheri da son jama'a ba kamar Mu'azu ba. Gaisawa suka yi da kowa lafiya, ya musu alheri, sannan suka gaisa da goggo. Baby ta fito har ƙasa ta gaishe su kamar yadda Anti Ladi ta koya mata. Tsare ta da idanuwa ya ko kiftawa baya yi domin kyauta da natsuwarta sun saka ya ji wani irin abu ya doki zuciyar shi. Balki ta Amsa gaisuwar ta, fuskar ta ɗauke da fara'a. "Goggo, baƙuwa muka samu ne?" "Eh, Sadiku ya kawo ta. Wai ta taya ni zama, marainiya ce." Nan take tausayin ta ya mamaye zuciyarsu. Ta ce, "Kin ji, Allah ya ji kan iyayen, amin." Shi dai ɗan Gusau bai ce komai ba, sai bin baby yake da kallo irin maitan su nasu na maza. Ga ta yarinya ƙarama amma akwai natsuwa. Kayan su ta shiga gida. Me nake son faɗa ne? A haka dai ta shiga gida tana haurawa sama har ta gama. Nan wurin Goggo suka ci abincin. Boy ya laƙe wa baby, duk da ba wani sabon yara take ba, haka ta ɗauke shi sai da suka shiga ɗakin. Tun daga lokacin Anti Balki ke jin tana janta a jiki sosai saboda yadda take kula mata da boy. Da ta dawo school yana tare da ita. Wani abun da ke ba baby haushi, yadda ya ɗan Gusau ke tasa ta a gaba da kallo. Tsiya ko matar shi a wurin, komi ya ce baby, komi ya ce baby, komi ya ce baby, ga matar shi kuma a zaune a gurin amma ba ya ce ita ba. Aike goma ya ce baby, idan aiki ne yake sakawa ko girki su Halima suka yi da baby, da baby ta dawo sai ya saka ta dafa mishi wani abun daban. Anti Bilki ko a jikinta, domin bata kawo komai a rai ba, ta san halin mijin nata na tausayawa da son jama'a. Ganin Anti Ladi su karfa ku ce kar naku su tausaya. Ganin Anti Ladi su kuwa kwatsam ta zo gidan, a cewarta wani training na kwana 2 ya kawo ta Sokoto wanda za su fara gobe insha Allah. Har da tsarabar doguwar riguna guda biyu ta kawo ma baby, ta amsa tana godiya. Da dare bayan ta gama abubuwan da ta saba, boy yayi bacci a hannunta. Anti Balki ta ce ta je sama ta kwantar da shi mana, kada ta takura ta. Ta amsa da to, tana fita ya ɗan Gusau ya bi bayan ta, bata lura ba. Har ta haura zuwa ɗakin nasu ta kwantar da shi, zabura ya yi tare da riƙe rigarta. Zai fara kuka, ta kwanta saman bed ɗin da kyau tana shafa bayan shi har ya koma bacci tana miƙa. Tana miƙewa za ta fita ta ci karo da mutum tsaye bakin ƙofa yana kallonta. Ratsawa ta yi za ta fita, ya riƙo hannayenta duka biyu yana kallonta kamar yadda ya saba. Shiru suka ji. Shirun suka ji yayi yawa, Anti Balki ta ce za ta shige ta kwanta, ita ma Anti Ladi ta ce za ta kwanta ɗakin Goggo. Sai da safe ta yi musu ta haye, sannan su kuma suka tura ƙofa. Mai za ta gani? Mijinta rungume da baby tsam a jikin shi, da alama ma baya cikin hayyacin shi. A guje ta sauko ƙasa ta janyo hannu Anti Ladi tana kuka. Ko da suka iso yana ƙoƙarin haɗe bakin shi da na baby, fuskanta sai hawaye yake zuba shata-shata tana kuka. Jikinta na kaɗuwa saboda tsoro da fargaba, domin irin haka bai taɓa faruwa da ita ba. Bata san dalilinta na kuka ba, kawai dai sai dai ta kalli ta kasa komai. Alamar buga ƙofa ya dawo da shi daga cikin hayyacin shi, daga cikin duniyar da ya tafi. Anti Ladi ya gani tana watsa mai wani irin mugun kallo. Matar shi Bilki na faman yin kuka a daidai lokacin. Wani irin kallon banza Anti Ladi ta kwatsa mai sai da hanjin cikin shi suka kaɗa. "Follow me" shine kawai abin da ta ce da shi tare da barin ɗakin. Sum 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 kamar munafuki yake binta a baya har ɗakin Goggo. Kun san dai in mutum bai da gaskiya ko yadda yake yi ko? Ta. Anti Barki ta shaƙe baby iya ƙarfinta. "For how long kike seducing mijina? Iye, tell me." Jifa, yar jaririn yarinyar nan wai za ta seducing ɗin shi, ka ji ƙarya. Kuka mai ƙarfi ya ƙwace wa baby tana faɗin, "Anti, ki haƙuri, ban yi komi ba kuma bani da laifi. It's not what you are thinking." Mari ta kai wa bakin nata, "Yar iska, ba na son jin komai, yar ƙarama da ke kin san hanyar da zaki bi ki ja ra'ayin miji wato ko? Zan koya miki hankali shegiya, daga yau zaki san wace ce ni." Tana riƙe da hannun baby har zuwa wani corridor ta murɗa lock, wani madaidaicin ɗaki mai kama da store wanda ya kai shekaru ba a buɗe shi ba saboda kayan da ba a amfani da su ke ciki, sai duhu. Nan ta tura baby tare da rufe ɗakin gam. Ƙofar shigawa pad nasu ta rufe domin ba ta buƙatar ganin mijinta a wannan dare, komai na iya faruwa. Zaman dirshan ta yi saman kafet tana sharan hawaye, zuciyarta na zogi kamar wuta. Mustapha, menene na rage ka da shi? Menene ka nema ka rasa a wurina? Da me wannan yarinyar ta fi ni da har za ta ɗauki hankalinka haka? For goodness sake. A falon Gogo kuwa Anti Ladi wuri ta samu kawai ta zauna ran ta ɓaci, don ji take kamar zuciyarta zai fito waje. Ɗan Gusau na zaune saman kafet, jikin shi ya yi sanyi domin bai san irin hukuncin da Goggo za ta yanke a kansa ba. Goggo ta ce, "Menene ke faruwa? Kun sani a gaba kowa ya yi shiru." Gashi nan ya faɗa da bakin shi abin da ya aikata. Ɗan Gusau, me ka aikata? "Ba wani abu ba ne ba fa Goggo. Yarinyar nan ce ta kwanta da yaro So na zo fitowa muka yi karo, ina shiga ɗakin bata san da zuwa na ba. Shikenan Anti Balki suka shigo suna zargin wani abun daban. Ya faɗa a hankali, hankalin shi kwance. Katse shi Anti Ladi ta yi, ƙarya yake gogo, wallahi ko da muka shiga baya cikin hayyacin shi. Rungume da ita suke. Yana ƙoƙarin haɗe bakin shi fa da nata, Allah ya kama shi kenan muka shigo. Gogo ta dube shi ran ta ɓacin. Haka ne ɗan Gusau? Ba zan ƙaryata ba domin tana gaba da ni, amma ba abin da take tunani ba ne. Kawai ina son yarinyar ne tun ranar da na fara ganinta, san ba abin da kike tunani ba ne kwata-kwata. Hannu Goggo ta ɗaga tana zagin shi tana nuna masa, ka ci gidanku na ce. Na ce ka ci gidanku. Dan ka zama shashasha wanda bai san kunya ba, wannan 'yar jaririyar zaka runguma ka ji mai a jikinta. Wallahi ka kiyaye ni, ka ji na gaya ma. Anti Ladi duka ne kawai ya rage bata kai masa ba, domin iskanci nashi ma ya wuce saninta. Wai yanzu yaron nan saboda tsabagen iskanci ya rungumi 'yar yarinyar yana neman yayi abin nan, kuma yanzu kuma ya ce wai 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 dama yana son ta. Ya zama ma dole yarinyar ta bar gidan nan gogo, domin zaman ta fitina ne a tsakaninmu wallahi. Babu inda za ta, cewar ɗan Gusau. Baka isa ba wallahi. Ladi ita ce babba, tamkar uwa take a gare ku, duk hukuncin da ta yanke daidai ne. Gogo da ranki Anti Ladi tana a matsayin ta na yayanmu, amma ba uwa ba. Namiji komin kankantan shi uba ne akan mace. Gaskiya yarinyar nan ba za ta je ko ina ba saboda mareniya ce. Idan kuma kun matsa zan tafi da ita ɗaura mana aure. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Gusau, yaushe ka zama tantiri dan iska ban sani ba? Yaushe ka zama dan tasha iye? Kyale ni da shi goggo. Tun da ya ce haka ga fili ga mai doki, dole sai ta bar gidan nan. Idan ka isa yanzu da Allah da daren nan ka sa a ɗaura maka aure da ita ko? Na ce in ka isa a daren na a ɗaura muku aure, ka ga min ɗan iskan yaro? A Aladi ba za a yi haka ba. Ina so kai ɗan Gusau tun da safe ka ɗauki matarka ku bar mun gida. Baby amana ce a hannuna. Ba zan bari ka cutar da ita ba. Daga yau ba za ka sake kwana a gidan nan ba idan har baby tana gidan nan. Duk lokacin da za ku zo ka aje matarka kawai, idan mun gaisa ka koma gida. Shikenan goggo, na gode, Allah ƙara girma da lafiya. Ke wuce a gare ni, ni ki wuce a gare ni. Ni bana da tamkarki, ba zan so aikata abin da zai ɓata ranki ba. Insha Allah gobe za mu tafi. Ya faɗa yana wuce wurin. Anti Ladi ba haka ta so ba, cikin ranta ta ce a jiru zuwa rafi. Babu irin magiya da ɗan Gusau bai yi ba akan Balki ta buɗe ƙofar, amma ƙememe ta ƙi buɗewa. Hankalinta shi ya tashi domin bai san halin da baby take ciki ba, abin da ya sa mafi matsawa. Alƙawari ya ɗauka muddin wani abu ya faru da baby sai ya ɓata ran Balki. Baby jingine da ƙofar ɗakin tana rera kukanta a hankali. Ƙasan makoshinta ta furta, menene yasa na saki jiki da su har suka shaƙu? Hakan ta faru bayan na yi wa kaina alƙawarin ba zan taɓa sakin jiki da kowa a duniya ba, kasancewa ni ɗin mai baƙin jini ce. Babu wanda ya ɗauke ni a matsayin ɗan adam mai daraja, duk da na san cewa ni ma ya ce kamar kowa. Menene dalilin da yasa ɗan Gusau ya rungume ni? Gashi ya janyo min masifa, ina zama na lafiya. Ya Allah ka kawo min ɗauki. Motsin ɓeraye ya saka ta zabura domin tana tsoron ɓera sosai. Sai ƙara suke kamar ana koro su. Addu'o'i kawai take Allah ya kawo mata ƙarshen wannan rayuwa nata mai cike da sarƙaƙiya. Kiran sallar asuba ya tasar da shi domin saman steps ɗin ya kwana kwance. Gate ya buɗe ya wuce masjid da ke jikin gidan. Baby na zaune inda ta raba ta ji alamar tashin anti. Bugun ƙofar ta ci gaba da yi a hankali, wani tunani ne ya faɗo mata. Anti Balki bayan ta idar da sallah ta buɗe ɗakin tare da riƙo hannun Baby har ɗakin goggo, da sallama har ƙasa ta gaisa, suka gaisa da su goggo, sannan ta ce, tun kiran sallar farko nake ta jin bugun gate, ko da na duba Rabe na bacci, na tashe shi ya buɗe, Baby muka gani tsaye alamar ba gidan ta kwana ba. Domin jiya da abun nan ya faru kuma fita ita ma ta yi a guje, ina ce ko ɗaki ta shiga, ashe waje ta yi. Fuskan su ɗauke da mamaki har Balki ta kammala bayaninta, ran kowa idan ya yi dubu ya ɓaci. Wai wannan yarinyar ne za ta fita ta tafi ta kwana a wani wuri? Baby girgiza kai take cikin zuciyarta kuwa addu'o'i take karantowa na neman tsari daga sharrin mutum da aljan. Hawaye na zirya a kumatunta, yar jaririya da ita amma a mata wani ƙarya. Anti Ladi ta ce, ke anya iyayenki ba zina suka yi suka haife ki ba? Wannan wani irin akuyanci ne? Da jariran tinkin nan? Gogo ta ce, na gaji wallahi, na gaji, ba zan iya ba.
Zan buga wa Sadiku ya zo ya ɗauke ki, wallahi ba zan iya da ke ba, kin fi ƙarfi na. Nan take Aunty Ladi ta yi dialing namban Captain Sadiq. Lokacin it was around 2:30 a Canada. Ringing na phone ɗin ya tada Sadiya daga bacci, wanda ta ga namban Najeriya sai da gabanta ya bada daram dam. Kiran ya katse nan take, wani kiran ya sake shigowa da baƙuwar namba. Bubbuga shi ta ci yi cikin bacci. "Dear, dear, menene?" Receiving call ɗin ta yi tare da kara mai a kunne. Muryan Goggo da ya ji ne ya sa ya tashi zaune a hanzarce. "Hello, hello, Goggo ce?" "Ita ce Sadiku, wallahi na gaji da wannan masifa da ka kawo min gida. Ka gaggauta zuwa ka ɗauke ta, idan baka da lokaci za ka samu mummunar labari." Da yake handsfree Aunty Ladi ta saka, duka suna jin abin da ke faruwa. Sai ta kan shi yayi, "Me ke faruwa kuma Goggo? Wani abun bebin ta yi?" Jin an ambaci baby ya sa Sadiya ta ƙara kasa kunninta a jikin wayar. "Eh, tana neman haddasa min fitina a gida. Ta kasa, ta rasa wanda za ta yi soyayya da shi sai ɗan Gusau. Allah ya tona asirinta, shine ta gudu tun jiya, sai yanzu ta dawo gidan nan. Sadiku, ba zan ɗauki abin kunyan nan ba, idan kuma ya kunsa mata ciki a ga laifina ko? Ka hanzarta zuwa ɗauka amanar ka, ni bana so. Yauwa, ga amanar ka nan tana jiran ka." Ya ma rasa me zai faɗi, domin dai Goggo ba za ta taɓa faɗa mishi ƙarya ba. A wani ɓangare yana kokonto akan abin da ake zargin Baby ta aikata, domin dai ya san ba halinta ba ne, idan ma yanzu ta canza halinta ne to. "Goggo, ki yi wa darajar Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallam ki yi haƙuri, insha Allah hakan ba za ta sake faruwa ba. Zan tsawata wa Baby, kuma na yi alƙawari idan na dawo Najeriya zan ɗauki Baby. Amma yanzu ni da matata muna ƙasar waje, ba za mu samu daman zuwa ɗaukar ta ba." Aunty Ladi ta karɓi wayan. "Sadiq, ba a son iskanci, ka ɗauko yarinya mara asali ka kama mutane, ka kawo Goggo wahala, tana nan zaman zamanta. Masifa za ka janyo mana, abin kunya, gaskiya ba zai yiwu ba. Ka ji ko? Na faɗa ma ba zai yiwu ba, kar ma ka fara wani magiya." "Anti babba, ai haƙuri dai, bana kusa ne, idan na samu zuwa zan ɗauke ta kuma zan tsawata mata akan haka. Ba haka ta so ba, amma dole ta haƙura. Shikenan, Allah kawo ka lafiya." Ta kashe wayan daram. Harara ta ma Baby, "Zo nan," ta ce da Baby. Jiki a sanye ta jawo jiki zuwa wurin kafafuwansu. Rankwashi mai lafiya ta naɗa wa Baby sanda ta ji kaman kanta ya rumbuɗa an buga ƙusa. "Don uwarki da ubanki, idan kin cika riƙaƙƙiyar karuwa, don Allah kada ki fasa bin maza tunda kin zama karya. Tashi ki ba mutane wuri. Yar iska kawai." Ran ɓaci ta bar ɗakin zuwa wani korido inda suke shuke-shuke. Ta zauna ƙarƙashin wani bishiya, cikin zuciyarta take magana tana mamakin yadda Uncle Sadiq ya yarda da maganar Aunty Ladi ba tare da jin ta bakinta ba. Wannan wace irin rayuwa ce? Babu mai santa da gaskiya, kowa na zarginta akan laifin da bata taɓa aikatawa ba a rayuwa. Allah yana gani, kuma me zai yi, akwai magani. Dan Gusau ya dawo daga masjid ya hango ta, baya son mata magana kada ya janyo mata wata matsalar, domin ya san halin Aunty Ladi sarai bata da mutunci, amma ya zama dole ya sanar da ita sirrin da ke cikin zuciyar shi. A hankali ya tako har inda take, yayi risina wanda bata san ya zo din ba, sai muryar shi kawai ta tsinta. "Baby, komi yayi tsanani maganin shi Allah. Kowane ɗan adam da irin nashi jarabawa a rayuwa. Ke musulma ce, ki yadda da kaddara mai kyau ko mara kyau, domin yana daga cikin yadda da kaddara na ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci. Har ga Allah ina son ki so na gaskiya wanda babu cuta ko ha'inci a ciki. Zan so ki riƙe wannan a zuciyarki. Ni Mustapha mai ƙaunar ki ne domin Allah, kuma na yi alƙawarin kare darajarki. Komin daren daɗewa sai na aure ki idan Allah ya sa ke matata ce." Kukanta kawai ta ci gaba da yi, domin tsayawa ma sauraren shi ma wani ɓata lokaci ne, ba zai taɓa fahimtar halin da take ciki ba a dalilin abin da ya aikata jiya. Ci gaba da surutun shi, bata ma san yana yi ba, ta tashi ta yi ciki. Gani kawai Balki ta yi yana haɗa kayan shi, ko kallon inda take ma bai ba. Daɗi ta ji a ranta, ita ma ta shiga haɗa nasu kayan. "Ki shirya, an jima za mu wuce." Ya fita da niyyar zuwa ya gaida su Goggo, daga nan ya tafi ya musu booking flight. Baby na zaune a wurin nan har suka wuce, sannan ta koma cikin ɗakinta. Lokacin ta gabatar da sallan asuba a ran ƙarfe 9. Ko da ta duba phone ɗinta ta ga miss call kusan 10, duka na uncle da Aunty Sadiya ne. Kashe wayan ta yi gaba ɗaya domin bata da abun da za ta ce musu, tunda har shi ma ya yarda da zargin da ake mata. Tun da su Yaya ɗan Gusau suka bar gidan, bata sake samun sakin fuska a wurin Goggo ba har Aunty Ladi ta gama abun da ya kawo ta ta koma Kebbi.
Bayan a haka tafiyansa yake tafiya har bayan shekaru 3. Kaftin Sadiq suna shirye-shiryen dawowa gida Najeriya domin ya kammala duk abin da ya kai shi, don ma ya samu delay ne da sun dawo tun da daɗewa. Anti Sadiya ta yi fresh da ita gwanin ban sha'awa, tana ɗauke da ƙaramin ciki zaman su a Canada, ta yi course ita ma na shekaru 2 on reproductive health. Faruk kam ya yi wayo sosai, yana tafiya zuwa ko ina abun shi hankali kwance. Ya malam tun bayan tafiyarsu wani tsautsayi ya ritsa da shi. Akwai wata budurwan shi Justina, diyar General nasu ne. Suna soyayya sosai da ya malam har ya mata ciki wanda ya so su zubar, ta nuna ma masa ita ba za ta zubar ba, ba ta haka. Dole sai ya aure ta idan dai har ya ce za a zubar. Ya nuna ba zai iya auren kafura ba, idan ta amince a zubar da ciki shikenan zai aure ta. Bata tsaya ɓata lokaci ba ta amince da hakan. Wani private clinic suka yi, aka yi aikin successfully, sai dai me jini ya ki tsayawa, kullum sai ƙara yawa yake, tun suna iya controlling abun har ya fi ƙarfinsu. Gashi a gidansu, a gidan shi ya je aje ta gudun tonon asiri. Da ta ga abun ya wuce gona da iri ta nemi su koma hospital a duba ta. Ya ƙi amincewa saboda tana son shi, ta yi haƙuri. Sati ɗaya da faruwar haka ta mutu a ɗakin shi saboda ƙarancin jini a jikinta bai sani ba. Rasa yadda zai yi da gawa. To, babu wanda ya san wani sirrinsa kamar Peter da ke mai hidima ne. Bai sani ba, ashe tana waya da wata sista nata da ke Anambra, ta kwashe komai ta sanar da ita tun daga lokacin da ta samu ciki har zuwa zubar da cikin, amma bata san da batun mutuwar ta ba. Ita dai abin da ta sani, ta san cewa tana da rai kuma suna magana. Shi kuma a wurin shi bai san komai ba. Rufe gawan yayi cikin ɗaki, ya shirya tafiya na gaggawa zuwa Kano domin shi ne kawai mafita gare shi. Kwana ɗaya da yini ɗaya gawan Justina ya fara wani irin wari cikin gidan, ga ƙarnin jini da ke tashi duk ya bushe a jikinta. Peter da ke shigowa yana gyara gidan kamar yadda ya saba, abu ya ishe shi dole ya kai report wurin babban su. Aka zuba wa gidan searching. Cikin ikon Allah aka buɗe ɗakin, sai ga gawan Justina yana wari a ɗakin. Ba ɓata lokaci ba aka fitar da ita zuwa mortuary, sannan labari ya isa kunnen General Emmanuel. Mamakin duniya ya cika shi domin dai sun yi da Justina za ta tafi Anambra wurin sista nashi, yanzu a ce mai an tsinci gawanta a gidan Captain Aminu? Ya impossible. Mr. Mrs. Emmanuel mamanta kenan. Kuka take sosai domin ta ci buri akan Justina, tana son ‘yarta ta kamar me, sai gashi wai an tsinci gawanta a gidan musulmi. Shiryawa suka yi zuwa mortuary domin tabbatar da gawan nata, ganin irin mutuwar wulakanci da ta yi, ai nan kuwa kuka ya ƙwace wa Mrs. Emmanuel, tana faɗin wallahi duk wanda ya kashe mata Justina shi ma hukuncin kisa ya hau kan shi dole. Janar Emmanuel ma kuka ya shiga yi sosai saboda tausayawa ‘yar shi. Likita ya ce su fita, akwai bincike da yake son ya yi akan wannan gawa domin tabbatar da zargin shi. Damƙe Peter aka yi sai da ya faɗi yadda hakan ta faru, yana kuka yana magiya akan bashi da masaniya abin da ya sani. Oga Aminu na dating Madam Justina, wanda kusan kowa cikin barrack ɗin ya san da relationship nasu. Mutane na musamman General Emmanuel ya tayar a je Kano a taho mai da ya malam domin ya fuskanci ma yana neman ya rena musu wayo ne, domin to yanzu zai fuskanci hukuncin. Babban damuwar Ammi a yanzu bai wuce rashin haihuwa ba, domin tunda ta yi ɓari na biyu ko batar wata ma bata sake yi ba. Abun na damun ta har ta fara tunanin ko dai haƙƙin bebi ne ya fara kama ta tun a duniya. Hajiya Mariya dama likitar mata ce, tana iya ƙoƙarinta wurin ganin ta taimakawa Ammi ta samu ciki, sai dai duk gwaje-gwaje da suka yi ya nuna mahaifarta ya yi weak sosai, zai yi wuya ma iya riƙe kwana ya riƙe na haihuwa. Ɗaura ta ta yi akan magunguna masu inganci kuma tana kan bincike wurin 'yan uwanta likitoci ko za a dace. Tun bayan auren Fa'iza babban ɗiyar Alhaji Habu, Usman ya dawo hannun Ammi. Dama ita Sara mommy's girl ce. Ammi ta haɗa Hadiza ƙarama da Usman ta riƙe tamkar ita ce ta haife su, babu abin da suka nema suka rasa a rayuwa. Ya Haidar da Inna Ladima Alhaji Ya biya musu umra sun tafi a watanni 3 da suka wuce. Ko da suka dawo ma Ami ta saka an ƙara gyaran gidansu ya koma flat guda biyu, guda uku masu kyau. Tana da manya-manyan shaguna biyu a ƙauyen, ana sayar da kaya irin na birni wanda ba a samu a ƙauyen cikin farashi mai sauƙi. Ga noma ana yi mata da dama, ta buɗe gidan gona ana kiwon dabbobi manya da ƙanana. Umma kullum cikin sanya mata albarka take, babu abin da suka nema suka rasa a rayuwa. Ita ce ke ɗauke da karatun yaran ya Haidar baki ɗaya. Babban damuwarta yanzu shine kawai rashin haihuwa. Baby yanzu an shiga SS2, wanda an raba 'yan class nasu, wasu na science class, wasu na art, wasu commercial class. Ba baby na ɗaya daga cikin waɗanda suka zaɓi commercial saboda personal interest nata. Sharif na science, babu yadda bai da baby ba ta zaɓi science, amma babu. She is intelligent, amma fafur taƙi har ya so abin ya zame musu faɗa. Haƙura ya yi ƙyale ta, babu laifi tana gaisawa da 'yan matan class ɗin nasu yanzu sama-sama, duk da samari na damunta sosai, babu wanda take sakewa fuska, ko mace 'yar uwarta ma bata samu wani sakin fuska ba bare wani ɗa namiji can gongongon da shi. Ta ƙara girma sosai da kyawun jiki, abubuwan nan nata gaba ɗaya sun zama abin nan. Bakinta mai kyau da shi sai sheƙi yake, duk da ba wani kyan fuska ne da ita ba yanzu, amma fa alhamdulillah structure nata na ɗaukan hankali don fa abubuwan fa akwai. Shekaru 3 da ta yi a Sokoto State gidan Goggo tamkar a gidan yari ta yi shi saboda masifa irin na Goggo, banda ƙazafi, sharri, makirci wanda Anti Ladi da ɗiyanta ke haɗa mata a kowane lokaci suka zo gidan ko Goggo ta aike ta Birnin Kebbi. Da yake babu wani nisa daga Sokoto zuwa Birnin Kebbi, wanda suke zaune a gurin sun sani, ni ma kuma da na taɓa zuwa Sokoto da Birnin Kebbi na sani, amma fa ban taɓa zuwa ba, karya nake yi. Shi ma Mu'azu bai cika zuwa ba, domin wani lokaci ma sai dai ta ji labari ya zo ya koma a gurguje saboda yanayin aikin shi. Sau ɗaya suka taɓa ganuwa, wani zuwa da ya gaisuwa rasuwar ɗan uwan mahaifin shi, har ya bata kyautar 3,000. Matar shi Anti Hausa mai mutunci, ita ma sai lokacin bikin sallah suka haɗu da Baby, kuma ta yaba da natsuwar Baby don ta fahimci haka. Ya ɗan Gusau kam tun abin yana faruwa bai sake zuwa gidan ba sai waya, kuma ya hana matar shi zuwa, wanda da gangan yayi hakan saboda ya gane makircin da suka ƙulla wa Baby ita da Anti Ladi. Kwanaki nan biyu Goggo ba ta jin daɗin jiki, Baby ce mai kula da ita, da ta dawo daga school tana ɗakinta har lokacin bacci, babu laifi tana sake mata fuska saboda kyautatawa da take mata. Ciwon sai gaba yake, aka yanke shawara a kai ta Teaching Hospital Sokoto, UDUTH. Wannan umarnin Mu'azu ne kafin su iso, aka yi rushing nata domin numfashinta ya fara sama-sama da ƙasa. Dole intensive care unit aka amshe ta. Hajiya Mariya ta gama duk wani bincike da ya kamata akan matsalar Ami, aka haɗa ta da wani babban specialist da ke nan Teaching Hospital Sokoto. Da kanta ta yi magana da Alhaji Habu, aka saka lokaci, ya shirya musu tafiya su uku zuwa Sokoto domin matsalar Ammi. Kaka ƙara kaka, Kaftin Sadiq na shirin dawowa Najeriya, ya malam ya shiga trap. Ammi za ta zo Sokoto mu haɗu da baby ko? Na ji ba ku ce komai ba, na ce Ammi za ta zo Sokoto mu haɗu da baby. Oh, ita ce za ta haɗu da baby, ni kan dama ina tare da baby. Haba, shi yasa mana na ga an ƙi ce komai. To ma saurare, za mu dakata a nan gurin sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda al'amarin zai kasance. Ku yi haƙuri da shi ni ma ya ce. Saboda haka haka zai ci gaba da zuwa muku har mu kammala shi insha Allah. Sannan kuma babu ɓata lokaci in Allah ya yarda, don komai sai in Allah ya ƙaddara hakan za ta kasance. Ni ma ya ce, littafi na 13. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa sabansa da wanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ni ma ya ce na 13, a littafin da ya gabata na 12 mun dakata ne.